Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan gida da muke gani gida ne na siyarwa. Gashi nan yana kan bypass. A ganin daga filin wannan commercial ɗin sai gidan. Gashi nan ga gidan mai nan opposite da shi. To gashi wannan ma na siyarwa ne, guda biyu ne, wancan ƙarami ne, wannan kuma babba, don wannan ɗaki huɗu ne da falo. Bara mu shige shi, gashi kuma an ɗaga shi, an yi aiki mai kyan gaske. Gashi an gama komai. Ga driving ɗinsa, kuma mota dai ƴar ƙarama haka za ta shiga. Can ga inda rijiya take. Nan ga public toilet. Ga toilet na kowa da kowa. Samansa ɗakin ne inda za a sa tanki. Ga wajen rijiya can. Ga ta. Kuma da ruwa a cikinta. Nan kuma wani decoration aka yi, gashi nan mai kyan gaske. Shi ma wajen rijiyar ɗakin ne. Nan kuma shine hanyar da za ka shiga falo, sai ka ɗan taka step. Amma ga ɗan ƙaramin ɗaki. Shine cikon na huɗun. Ɗaki ne ɗan ƙarami. Gashi. To nan in ka hau step sai ka shiga falo. Wannan shine falon. Shi nan falo ya sha stucco kuma samansa POP, can wajen sa kayan kallo. Shi stucco ne. Shi ya sha tiles. Ga ɗakin farko. Daga wannan ɗakin muka juyo nan kuma ga ɗakuna can guda biyu, tsakiya toilet, ga kitchen. Wani waje cike ga kitchen ɗin nan. Kuma kana mace na daga ciki tana hango waje. Ga taga nan a driving. Sai nan sai ka shiga wannan. Ɗan step ne guda biyu za ka taka. Tsakiya toilet za a sa na zama. Gashi. Nan ga ɗaki. Nan ga ɗaya ɗakin. Ya zama ɗaki huɗu da falo. Gashi kuma ya sha fenti mai kyau.